Dan Allah dan Annabi.
Ya sunanka?
Sunana Hamza.
Juyo da fuskar ka nan. Ya sunanka?
Sunana Hamza.
Fatima sunanta ko? Me ya haɗa ka da Fatima?
Tun ranar da aka kawo kuɗinta da sa rana.
Dama an kawo kuɗinta?
An kawo kuɗin kaga ita har sati 2 sauran biki fa an fasa.
Ƙanwar babanta.
Yanzu kuma abin yana wani ƙoƙarin rawa.
Me ka ce?
Ƙanwar babanta.
Ta yi me?
Da ita da wacce take riƙonta. Su ne suka samu zo jikinta. Don mu cutar da ita, amma wallahi ban taɓa cutar da ita ba. A yanzu haka ba ta da tsarki. Kuma wallahi duk lokacin da ta tsuguna jininta ake ɗiba, kuma ban taɓa sha'awar yin hakan ba. Kawai dai ina zaune a jikinta ne. Masu kuma ɗaukar ta su je su kai ta inda take zama ɗin. Ɗan matan ne ya sa mata su a jiki. Saboda ya ce ba ya son ta.
Su ka san matsalar su? Uwa ba ta yarda da ita ɗanta. Su haka rayuwarsu.
Wace irin ƙabila ce su ɗin?
In ya san wace irin ƙabila ce? Su ba haka suke rayuwarsu.
To an ce tana fita da daddare ta je wajen wata bishiya wajen ƙarfe 1 dare, wa yake kai ta?
Ba ni nake kai ta ba. Asali ma lokacin da take tafiya ni na gama nawa aikin, kuma wallahi ban taɓa cutar da ita ba.
Ba cewa ne kai kake kai ta ba, cewa ne wa yake kai ta?
Wani ne.
Ba shi da suna?
A'a, sunansa Abubakar.
To ya kuke da shi?
Ba ɗan uwana ba ne ba.
Amma abokin aikinka ne.
Ba abokin aikina ba ne ba, kowanne da aikinsa kuma kowa da wanda ya ɗauko shi.
Ka ce da ƙanwar babata da mariƙiyarta da ɗanta duk gaba ɗaya suka haɗa kai su ukun suka yi mata.
Mm-mm. Kowanne da nasa, kuma kowa bai san kowa yana wa kowa abu ba. Kawai dai sun sa ta a tsakiya ne saboda ba sa son ta yi auren.
Duk gaba ɗaya su ukun auren ne ba sa so ta yi?
Mutum ɗaya, mutum biyu ne ba sa son ta yi auren, shi kuma ɗayan so yake ya sa jefa ta a hanyar da banza.
To yanzu kai a ciki wa ya turo ka?
Ni matar da take hannunta.
Ku nawa ta turo?
Ni kaɗai ne.
To an ce matar tana aiki da aljanu.
Ba ita ba ce ba.
Wace ce mai aiki da aljanu?
Wata ce.
Zuwa take ana yi mata?
Gidan matar da kuke faɗa, ita ta je gurinta.
Kai ma daga can aka turo ka? To an ce matar tana cewa za ta hana Allah ya muku azaba a lahira. Magana za ka yi. Baka ban amsa ba. Magana za ka yi.
Ba ita ba ce.
To kai me aka baka ka zo?
Kawai dai ta je gurinta ne da niyyar ta taimaka mata.
Ce ma ne me aka baka ka zo? Ko umarni kawai aka baka?
Aka ta ce mu je.
Me ta baka ka zo? Ba za ka yi magana
Ba abin da ta bani.
Kawai sai ta ce ma tafi jikin mace sai ka tafi? To na ce me ta baka?
Sadaka suke karɓa a hannun mutane, kuma sadakar da ba ta da yawa da ita take rinjayen mutane suke zuwa.
Ba ita tsakaninta da mutane ba, kai tsakaninka da ita na ce me ta yi ma ka zo?
Ba abin da ta yi min, sadaka ta karɓa a hannunta 200. Sai ta ba ta wani turare da idan za tana bacci a yi mata, ni kuma daga lokacin zan samu nasarar shiga jikinta.
Yanzu a ₦200 aka tura ka jikin mace? Baka ban amsa ba. A ₦200 aka yi asiri da kai?
Eh.
To kai dama baka da aikin yi, kawai jira kake a tura ka kai aikin mugunta.
Kowanne akwai aikinsa.
To me ya kai ka gidanta, ko ita ta halicce ka?
Ba ita ta halicce ni ba.
Ce mun kai fa kana da iyali, dan Allah kan na kashe ka, ko ba ka ce mun ba?
Haka ne.
To yanzu a wannan 200n kai duk tsawon shekarun da shi kake ci da iyalinka?
Ita ce take ci da su.
Ita take ce ma da iyalin naka? To kai dan me Allah ya halicce ka?
Don in bauta masa.
To amma ka tafi gurin wata mace. Eh? Ka ce ana ɗiban jinin ta, suwa suke ɗiba?
Matar ce take sawa a ɗebo mata, amma ni ba ni nake ɗiba ba.
Ka buɗe baki ka dinga yi, to suwaye na ce ma suwaye?
Wa'insu ne, ni ma ban san su ba, saboda da musulmi take aikin ba da arna ba.
Kai kuma arne ne?
Mm.
Ni musulmi ne.
Me take ba iyalin naka to? Yanzu matsayin abin da ta riƙe maka su.
Ban san me take ba su ba saboda duk lokacin da ta turo na yi yanzu ban je na gani ba saboda kullum tana yi min abin da ba zan tafi ba.
Wace ce mai yi maka?
Ita mai riƙon nata.
Shekarar ka nawa a jikinta?
Wallahi ban shekara ba.
To yanzu bayan kai aljanu nawa ne a jikinta?
Wallahi ban sani ba.
To an ce tana kokawa da maza a hanya, yanzu ma da muka zo na kana wani ciccin kunu kamar za ka yi min rashin kunya. Kai ne kake sa tana koka?
Kunya ne ma.
To kai kake sa tana kokawa da maza a hanya. Magana za ka yi ba girgiza kai ba.
Ni ne.
Kai kake sa take faɗa da maza?
Ni ne.
Ya sunanka kace?
Sunana Hamza.
Me ya laƙaninka?
Shi ne dai.
A me ake gaya ma saboda neman rigimar da kake ba a ce ma ɗan daba?
Ana faɗa mun.
Hamza ɗan daba kenan ko?
Mm.
To yanzu ku nawa ne a jikinta?
Duk sun tafi, kowa ya tafi gurin aikinsa.
Waɗanda suke jikinta suke cutar da ita nake so ka gaya min aljani nawa ne?
Su biyar ne wa'inda na sani.
Kai ban da kai kenan.
Eh.
Kai ba cutar da ita kake ba?
Kawai faɗa nake sata da mutane.
To shi ba cuta ba ne ba.
Cuta ne.
Kai ma matarka ballagaza ce. Babarka fa. To ba ballagazanci ba ne mace da fita tana kutufo da maza a hanya.
Abin da ta sami mu dinga sa ta kenan saboda kar ta auru.
Saboda kar ta auru.
Mm.
To yanzu za ka bar jikinta don Allah ko kuma kai ka haƙura ka mutu tunda ka ma daina zuwa gurin iyalinka saboda aikin da wannan matar ta saka.
Zan haƙura.
Ka ce kana da iyali kuma ka ce ba ka zuwa gurinsu saboda wannan dutin ko? To ka mutu mana ka huta.
Don Allah ka yi haƙuri, zan tafi in barta.
To yanzu ka turo min ragowar da suke jikinta, su nawa ne?
Dukansu ba sa nan.
Kai buɗe idonka. Ka buɗe idonka na ce maka. Kana so in buɗe ma da kyau ko? Ba za ka yi magana ba?
Na buɗe.
Ka turo min wanda suke ragowar da suke jikinta in kuma kana so in riƙe ka a madadin su to shi kenan.
Wallahi ba sa nan.
Ta ina kake shiga jikinta?
Kawai ruwa ne ni dai na san aka watsa mata da turare na shiga. Tun kuma da na shiga ban fita ba.
Kawai da'iman kai kana zaune a jikinta. Ka buɗe baki kai magana.
Eh.
Kai wane iri ne kai? Wane irin aljani ne kai? Turabi ne kai ko mai tashi sama?
Mai tashi sama.
Jannu ɗaya ko?
Ba ta yawo kuma in ta tafi in ta fita da ta tafi makaranta da ke zuwa.
Makaranta ce kaɗai. Wallahi za ta zo ba ta tafi ba. Ita ma fa sai ina abin nan, ina za ki? Kar ki je kaza. Kar ki je kaza. To dan ma ikon Allah duk inda za ta sai ta zo ta gaya wa. Ko unguwa za ta na sa mata doka sai ta kira ni a waya. Na ce je ki.
To yanzu ka yadda ka bar jikin nata don Allah ko ka yadda ka mutu?
Zan bar jikinta.
To ka yi wa Allah alƙawari cewa ka bar jikin Fadima.
Na yi wa Allah alƙawari na bar jikinta.
Me ka ce sunanka?
Sunana Hamza.
Ka ce kai Hamza.
Ni Hamza.
Ka yi wa Allah alƙawari.
Na yi wa Allah alƙawari.
Ka bar jikin Fadima.
Na bar jikin Fadima.
Ba za ka kuma zuwa jikinta ba.
Ba zan kuma zuwa jikinta ba.
Ko raɓarta.
Ko raɓarta.
Ko yi mata ture.
Ko yi mata ture.
Ko ban mata cuta.
Ko ban mata cuta.
In ka ƙara ɗaya a ciki.
Idan na ƙara ɗaya a ciki.
Azabar Allah ta tabbata a kanka.
Azabar Allah ta tabbata a kaina.
To nasihar da zan ma, ka ji tsoron Allah ka daina shiga jikin 'ya'yan mutane. Ka ji abin da na gaya ma ko? Dan an baka abin da bai kai ya kawo ba, ita kanta mata da ta yi asirin gashi ka faɗa ₦200 aka bata.
Amma kuma ko na tafi akwai wa'inda za ta turo saboda ba ta fara aiki ta ƙare shi gudun kar a tona mata asiri. Kullum tana dawowa da mutane aikinsu bayan.
To ko kana so dai ka dawo ka canza suna ka ce wani sabo aka turo ba kai ba ne ba?
Wallahi ba zan kuma dawowa ba.
To shikenan, yanzu wannan ni dai abin da na gaya maka, fita daga jikinta, ka fahimta ko? Kada ka ƙara zuwa jikinta. Ka daina zuwa ana tura ka jikin mutane. Yanzu idan ka mutu me za ta iya tsinana wa iyalan naka? Suna da amfani a gurinta? Eh, kai mun magana, ka daina girgiza mun kai.
Babu.
To ka ji tsoron Allah, aikin da kake yi babu kyau kuma Allah ya hana. In baka daina mugunta da zalunci ba, sanda Allah zai danƙe ka yi ma azaba, inda aljanin Najeriya dangin ka ne, ba wanda isa ya ƙwace ka a hannun Allah. Ka ji abin da na gaya ma ko? Ta ina za ka fita daga jikinta?
Ta hanci.
Ka buɗe baki in ji.
Ta baki.
Ka rarraba kanka, ka fita gaɓoɓin jikinta.
To.
To fita.
Shin ina masu fama da rikakkun gagararrun cututtuka, musamman sihiri na aljanu? An yi magani an gaji, cuta na ya galgala jiki amma sauƙi ko ɗaras aka bau. To ga wata dama ta samu, wato cibiyar tarbiyya Islamiyya, daular duniyar baje kolin magungunan Islama masu keta mutuncin cuta nan take. Allah sarki, ashe dai da magani a gonar yaro sai da rashin sani. Ina masu fama a cikin layin laulayi da bulayin cuta, an rasa wace irin cuta ce, ko sihiri haka, mantuwa, zirare dukiya, ana aure, faduwar gaba, rashin bacci, bacin rai da ɗacin rai babu dalili. To da yadda Allah mutu murmus kwanan su ya ƙare, domin tarbiyya Islamiyya sun tanaji namijin magani kafiyan don fille kan sihiri ko iri ne ba wasa. A koma ragal randan ɗan fayodas da aka sai a garzaya, kowa ya samu gara basa.
Cibiyar Tarbiyya Islamiyya na nan a 'yar kasuwa da ke kan titin Jakar zuwa Goron Dutse, kusa da tsohon gidan Tijjani na Baba. Don neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar sa kan lambar waya kamar haka: 08162600700. Tarbiyya Islamiyya, cibiyar da ta zage ƙasar nan tsaf don tallafa marasa lafiya da rashin tayi akan bar araha.